لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin kula da lafiya na mahajjata, wanda ake gabatarwa a wannan gidan talabijin mai albarka, wato Atta'awun TV. A zama na da ya gabata mun yi magana kan, wato mun shigo cikin gaɓar cututtukan da ke damun wato alhazanmu, kuma mun yi magana kan wato wasu abubuwa, musamman abin da suka shafi tsofaffi. Yanzu kuma insha Allahu za mu fara da ainihin cututtukan. Duk da yake dai akwai su da yawa, amma dai mun ɗauki waɗanda aka fi samu. Na farko akwai cutar mura. Kusan fiye da rabin mahajjata sai sun yi mura aƙalla ko da sau ɗaya ne a yayin zamansu a ƙasa mai tsarki. Har mutanenmu na da wani wato zaurance da suke cewa wai idan baka yi mura ba, to ko cikin jirgi ne lokacin dawowa gida sai ka yi ta. Ana kamuwa da mura ne ta hanyar shaƙar iskan da ke ɗauke da yawu ko majinar da mai ɗauke da ƙwayoyin cutar mura ya zubar. Wato idan mutum yana ɗauke da cutar wannan ƙwayar cuta ta mura ɗin, sai ya zo ya zubar da yawu ko majina, kai kuma aka yi rashin sa'a wannan wato droplets ɗin wannan iska ya ɗauki wannan abubuwan, ko kuma ka taɓa da hannunka ka je ka kai wajen baki ko hanci, to za ka ga mutum sai ya kamu da shi. A lokacin aikin hajji kuma cunkoso na sanya nisa tsakanin mutane da yawa yana raguwa. Ga iska na ƙaranci, musamman lokacin da ake cikin wani rufaffen wuri. Sannan ƙwayoyin cutar mura suna da yawa a cikin iska saboda yawan mutanen da ke fitar da su. Hakanan ƙarfin ƙwayoyin su ma ya bambanta, kasancewar mutane sun zo daga ɓangare wato da dama kamar yadda muke bayani a duniya. Duk wannan yana taimakawa wajen ainihin wato saurin kamuwa da ciwon. Alamomin kuma ciwon ita wato mura sun haɗa da tari, da atishawa, da toshewar hanci, da zafi ko maƙaƙin maƙogwaro ko canjawar murya. Mafi yawancin alhazai ba su damu da nema ko shan magani ba, sai idan abin ya matsa musu, tunda kun ga ita mura ba a damu da ita ba, ana cewa ciwon 'yan gata ne. Wasu kuma da yawa za su je su amshi magani wajen wato jami'ai, wasu kuma su je kantin magani, wato abin da muka saba ce ma kemis ko pharmacy, su saya. Amma idan alhaji na mura ya ji ɗaya daga cikin alamomin nan na ƙasa waɗanda zan faɗa yanzu, to ko dukansu, to ya maza ya je ya samu asibiti. Wato in ka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da zan faɗa guda biyu ko kuma dukansu waɗanda zan faɗa abubuwan nan, idan ka samu ɗaya daga cikinsu ko kuma dukkansu ko kuma mafi yawancinsu, to ka je asibiti. Idan ka samu zafin jiki mai tsanani, musamman inda za a yi amfani da thermometer a ga ya kai wajen daraja ta 38.5, 39, 40, to ya kamata mutum ya maza ya je asibiti. Sannan wahalar numfashi, idan ka ji numfashinka na maka wahala, to shi ma alamu ne na cewa kada ka tsaya kemis ko ka tsaya wasa, ka ruga ka je asibiti. Sannan idan rashin fitsari ko raguwar yin fitsari ya kai matuƙa, abin da ake ce ma oliguria ko anuria, in ka ji ga fitsarin kwata-kwata ba ka yin shi, ba ka jin shi, ba ka yin shi, ko kuma ɗan kaɗan ga yadda ka saba yi, to shi ma sai ka hanzarta kai maza ka je asibiti don a baka taimako na gaggawa. Sannan akwai hanyoyin da ake ba da shawara wanda za a bi domin a samu kariya. Na farko dai, Rufe hanci yayin atishawa ko amfani da hankici ko cikin gwiwar hannu. Wato mutanenmu da yawa in za su yi atishawa suna haka su haɗa hannuwa su yi atishawa ciki. Ba a son a yi haka, an fi son ka sa gwiwar hannu ka yi haka ka kare ka yi atishawa, saboda a nan wurin ba wanda zai taɓa wurin. Amma in ka yi haka ka sa hannunka ka face, kila kana gamawa ka manta kuma wani ya zo baka hannu ku gaisa, ka sa mashi ƙwayoyin cutar kenan. Sannan kuma kiyaye zubar da yayu, miyau da majina, yawu barkatai ko ina. Musamman mun faɗi cewa su ƙasarsu ba irin tamu ba ce. Mu nan wurin akwai ƙasa, sai ka zubda ka sa ƙasa ka rufe. To amma su can wurin kun ga abu ne na wuri ne ƙalƙal ko da yaushe. Saboda haka idan ka watsar da wannan yawu ko majina barkatai, to wani ya zo ya samu contact da wannan, to zai iya ɗaukan mura. Sannan kuma wanke hannu duk lokacin da ake tunanin an yi ta'amuli da majina ko miyau ɗin. Kamar yadda muka faɗi, ko da mutum yana kila ya bai da hankici, yana mura majinar ta matsa mai, zai sa hannu ya ɗan yafe haka ya rufe ko ya, to sai kai maza duk sanda dai ka tabbatar hannunka ya yi ta'amuli da irin wannan abubuwan, to kai maza ka je ka samu ko sabuli ko abun nan hand sanitizer ko wani abu mutum ya wanke hannun shi. Saboda ƙa'ida ce kamar yadda muka faɗi, la darar wa la dirar, ba kar ka cutas kar kuma ka bari a cutar da kai. Sannan a kiyaye shiga cunkoso idan ba ya zama tilas ba. Cunkoson da ya zama tilas sai ka shiga, amma haka kawai ba dalili mutum ya je ya ringa shiga inda ba dole ba ne, to wannan ba amfani. Sannan akwai yin amfani da takunkumin hanci na musamman idan an shiga cunkoso ko ana tare da masu matsanancin ciwon mura. Akwai lokutan da su ma'aikatan Saudiyya suke hasashen za a iya samun ɓarkewar wato ciwon mura. To a irin wannan lokutan ana ba da shawara a ringa sa wannan takunkumin, wato abin da ake cewa face mask ko kimama. Sannan yawan samun hutu da shan ruwa da wato 'ya'yan kayan marmari yana taimakawa ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka yi bayani a can farko cewa kuma shan ruwan nan da kayan juice shi ma yana taimakawa wajen daƙile heat exhaustion, wato dukan jini da ake samu. Sannan abu na biyu da alhazai ke fama da shi, musamman a Mina, za ka ga ana ta bin layin kewaye, wato shine ɓacin ciki, abin da ake cewa acute gastroenteritis. Za ka ga mutum ya kama amai da gudawa. Ɓacin ciki kamar yadda muka ce yana ɗaya daga cikin abin da ke damun alhazanmu yayin aikin hajji. Wasu ma tun kafin a yi nisa daga camp a nan Najeriya ɓacin cikin yake kama su. Kamar yadda muka ce, waɗansu na zuwa a camp ɗin ba su kula da tsaftar jikinsu da tsaftar wuri, kuma su yi ta cin abu barkatai yadda suka ga dama, kuma su yi ta zub da abubuwa barkatai. To tun daga nan Najeriya sai ga mutum ya samu wannan matsala. Mutum na ta fama da ciwon ciki da amai da gudawa da sauransu. Shi amai da gudawa kan zo da salo guda biyu, ko dai mutum ɗaya-ɗaya, jefi-jefi, ko kuma mutane da yawa a lokaci guda su kamu da shi, wanda irin wannan shi ake kira ɓarkewar amai da zawo. Kuma idan aka bincika za a samu mutanen nan duk abincinsu ko abin shansu daga waje ɗaya yake. To irin wannan za ka ga su kansu ma'aikatan lafiya na ƙasar Saudiyya suna zuwa a gidan da kuke, su zo su ɗauki sample na abubuwan don a je a bincika a ga ko food poisoning aka samu, wato ko daga cikin abincin ne aka samu wannan matsala. Kuma yana faruwa kamar yadda muka ce daga abin sha ne ko daga abinci. Domin idan abin ya gurɓata da sinadarin ƙwayoyin cuta da ke kawo amai da gudawa, to duk wanda fa ya ci wannan abun ko ya sha wannan abun, to yana iya samun wannan matsala ta amai da gudawa. Musamman idan ya taɓa irin wannan bayan gidan. Kuma idan mutum ya yi bayan gida ko ya yi amai, musamman bayan gida, bayan yana da kuma wannan cutai, kuma bayan gidan ya sa aka samu ya samu contact da bakin wani, don fecal oral ne shi yawanci, daga bayan gari ne mutum ya samu contact da hannun shi kaga ya ci abin ya shiga mai cikin ciki, sai a je a samu wannan matsala. Ina jin a shekara ta 2010 mun samu wannan matsala daga jihohin Najeriya, wanda har yawancinsu suka tafi Madina. Sun tafi Madina ma, amma sai da aka dawo da su. Aka ce su zo.
Aka zo daga ma'aikatan lafiya suka turo ma'aikatansu har suka zo, abin da ya kai matsayi ya kai ya girmama har aka ringa in ba a samu bayan garin ba sai a wani abu da ake cewa rectal swab, wato sai a sa wani ɗan abu agogo duburan mutum haka a je a auna. To kuma mutanenmu sai suka zo suka, in ma ana jin amai da gudawan ko wani abu, sai a yi shiru saboda kada a zo a taya mutane irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma akwai kashi na biyu wanda muka ce ɗaiɗaikun mutane lokuta mabambanta suke yi. Yawancin irin wannan yana faruwa saboda yanayin canjin irin abincin da ciki bai saba da shi ba. Mutum abin da ka saba ci gida kuma ka zo ba shi kake ci ba yanzu. Sannan akwai cin abinci maras kyawu. Don yawancin alhazai da yawa suna neman arha. Wani a lokaci za ka ga abinci har bashi yake yi, amma ga an zo an ajiye shi ana ci saboda a ɓoye kuɗi kada a yi amfani da su. Sannan kuma abincin da aka ajiye shi ma zuwa wani lokaci ya daɗe, mutum ya ci anjima ya ci, gobe ya ci, jibi ya ci. To sai kafin wani lokaci abincin ya canza daga sigar da aka san shi zuwa wata siga daban. Domin sinadaran da ke wato da ƙwayoyin cutan da ke ciki sun samu damar da za su yaɗa kansu. To sai ga mutum ya zo ya samu wannan ciwon ciki kawai saboda neman banza da arha. Wanda kuɗin da aka baka an baka ne don ka je ka ci abinci don ka yi ibada, ba an baka ne don ka je ka yi tsaraba ba. Ita tsaraba tana biyowa baya ne, amma ka ci ka ƙoshi ka yi ibada shi ne. Saboda haka hanyoyin da ake ƙoƙari don a samu kariya kan wannan ɓacin ciki shine kula da tsaftar jiki da ta muhalli, musamman wanke hannu bayan fitowa daga bayan gida da kuma yayin cin abinci kamar yadda muka yi bayani. Duk sanda mutum ya fito bayan gida ko yake tunanin ya yi ta'ammali da hannun shi da wani abu, to sai ya ƙoƙari ya ga ya wanke hannun shi, sannan kuma in za ka ci abinci ma ka wanke hannu. Sannan kula da makewayi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin idan ba a kula da makewayi to ta nan shi ma yana iya yaɗuwa ciwon. Sannan gujewa abinci maras kyau kamar yadda muka yi magana. Abinci mara kyau yana sa mutum ya samu wannan matsala. Sannan kuma kamar yadda nake wato bayani cewa abincin da aka buɗe aka ci shi sannan kuma aka bar shi, bacin ga an buɗe an ci shi kuma an bar shi buɗe zuwa wani lokaci, to a yi ƙoƙari a je a ɗauke shi a je a sa shi cikin wato ko a bola, saboda in ba haka ba zai zo kuma ya zame ma mutum matsala idan ya ci shi. Abin da ake so dai a kula da shi shine abu na gaggawa da mutum zai in kana gudawa shine a samu mutum ruwan gishiri ya sha. To amma in har bayan shan ruwan gishirin nan mutum ya ci gaba da gudawa ko kuma cikin gudawan nan akwai jini ko majina, to mutum ya ƙoƙari ya je ya samu jami'an lafiya. A yi ƙoƙari a tafi wurin jami'an lafiya na jihohi ko na gwamnatin tarayyar Najeriya. Duk da yake dai an haɗe su gaba ɗaya yanzu duka su ne da na jihohin da na gwamnatin tarayya ɗin, domin a guje ma samun kar a samu matsala. Saboda idan ruwan jikin mutum ya fita sosai, to mutum na iya samun acute renal failure. Za ka ga mutum abu na farko shine zai samu matsala ƙwadar shi, kidney ɗin shi ya samu matsala. Saboda haka sai a kiyaye. To shikenan, insha Allahu ta'ala za mu tsaya nan. A zama na gaba za mu yi magana kan abin da ya shafi raunuka da karaya, wato injuries and fractures. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك.
التعاون، التعاون، التعاون.